أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka mai saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 28 ga watan Zulhijja shekara ta 1442, da kuma shine ya zo daidai da 7 ga watan 8 miladiya ta 2021. Majalisin mana karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Satin da ya gabata mun ɗauko magana a babi na 28, babu ma ja'a fi qauli Rasuli sallallahu alaihi wasallam qabla ta'ami wa ba'da ma yafrugu minhu. Mun yi hadisai guda biyu, yau za mu tashi hadisi na uku. حدثنا عبد الله بن الصباح هاشمي البصري قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة. هشام بن عروة ya ba da labari daga babansa Urwa ibn Zubair, shi kuma daga Umar ibn Abi Salama. Umar ibn Abi Salama yana daga cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙanana, sanana masa kunya da Abu Hafsi al-Qurashi. A asalinsa indigenization ɗinsa ɗan Madina ne, amma haifaffen ƙasar Ethiopia. A Ethiopia aka haife shi. Malaman tarihi suka ce an haife shi kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira da shekara 2, sannan yana da shekara 1 kuma a duniya mahaifinsa ya rasu. Kaga kenan yana da shekara 3 mahaifinsa ya rasu, shine Abi Salama. Babansa yana daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan da ya rasu ya bar 'ya'ya guda 4. Babban su shine wannan Umar ibn Abi Salama, shine babba. Sannan akwai ita Salama din wadda ake wa baban su kunya da shi Abu Salama, ake wa mamar su kunya matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama. Ita ce Salama din, ita mace ce. Sannan akwai Zainab, sannan akwai Durratu, wayannan mata ne. Sannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auren mahaifiyarsa ita Ummu Salama, shi ya wakilci ya jagoranci ɗaurin auren mahaifiyarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har malaman fiqh suke cewa idan mace tana da yaro da ya kai matakin ya san meye aure, ya san meye miji, wannan idan ya auri mamarsa matsayin me yake a wurinsa? To ga ɗan mace ga baban mace, ɗanta inda ya tasa, wasu malamai suna ce ya kai balaga, wasu suka ce ba sai ya kai balaga ba, inda ya kai sini tamyiz, ya kai shekarun da ya san shi waye kuma ya san shekarun mai aure, waye kamata ya aure da ita tsakanin mahaifinta da ɗanta? Jumhur malamai da yawa suka ce ɗanta ne ya kamata ya aurar da ita. Me yasa? Suka ce saboda duk mace idan tana gida tare da mahaifinta, zaka samu shi mahaifinta damuwarsa shine ta fita ta bar masa gidan, dan zamanta a gidan tana katse mai abubuwa da yawa. A da lokacin ba ta yi aure ba, ba ta san me ake an yi aure ba, baba uban hankalin shi bai tashi ba. Amma in ta yi aure ta dawo, sai zama ta takura shi. Duk wani movement din baban da mamar ta sani, duk wani movement din baban ta sani. To shi wannan sai ga baban ya matsu, ya matsu da kawai ta yi aure. Baban sai kaga duk wani cakuyi cici ma in yazo kawai zai ɗauka ya bashi, duk wani mutum yazo ne ma kawai zai bashi. To amma shi ɗafa a'a, yana ƙoƙarin ya ga ya danka mahaifiyarsa a hannun da ya san za a riƙe ta amana. Shi yasa aka ce to ɗanta ne fi dacewa ya duba wa ya dace ya auri mahaifiyarsa sai ya aure da ita ga wanda ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam baffansa ne, baffan Umar ibn Abi Salama ta ɓangaren shayarwa.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da baban shi Umar din kenan, mijin Ummu Salama, mace ɗaya ta shayar da su. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam baffansa ne ta ɓangaren shayarwa. Da haka shi zuwan shi gidan manzon Allah da manzon Allah ya mahaifiyarsa dama ɗa ne da gidan babansa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam baba ne a wajen shi ta ɓangaren shayarwa. Ya rasu a mulkin Abdul Malik ibn Marwan shekara 83 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan sahabin yake cewa annahu dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana na shigo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa indahu da'amu. Yace a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na tarar da akwai abinci. Na tarar da abinci a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Umar ibn Abi Salama, udnu ya bunayya. Manzo Allah sai ya ce matso, kusanto, zo kusa ya ɗana. Fasammillaha, amma kayi bismillah, ka ambaci sunan Allah in za mu ci abincin nan. Wa kul biyaminika, sannan idan za ka ci abinci ka ci da hannunka na dama. Wa kul mimma yalika, ka ci kuma abin da yake gabanka. Me yasa manzo Allah ya ce masa ɗansa? Balarabe yana da ta al'ada, idan dai ya girme ka, girman da bai kai ya haife ka ba, Balarabe sai ya ce maka ƙanina. Amma ba wai yana nufin kai ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko ɗaya ba, wanda yake yana nufin da ya girme ka. Kuma wasu muna yi. Ko kuma idan mutum ya kai ya haife ka sai ya ce ya bunayya, ya ɗana, yana nufin dai a shekaru ya haife ka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daman ya ce wa kowa ma ɗansa. Saboda me yasa? Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi fi cancanta da kowa akan kawunan su. Matayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam iyayenmu ne. To sai malamai suka ce idan har matar Annabi mamarka ce, shi yasa ake cewa ummul mu'minin, to ai mijinta ya zama babanka ai. Dole a ce da mijin iya baba. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa maka Allah yana cewa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Abin da Allah ya faɗa haka shine saboda ana jingina Zaid ibn Muhammad. Amma ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da ɗa namiji, ƴaƴan shi gaba ɗaya duk sun rasu, shi yasa Allah yake cewa bai kasance uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. To kasantuwar Ibn Kathir a cikin tafsirin sa juzi na 3 yake cewa kasantuwar matansa iyayenmu ne, to shi ma Annabi ya zama babanmu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koda ya Allah madauki sarki ya ce ba baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, ana case ne akan Zaid ibn Harisa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam babanka ne. Allah ya sa mun gane. To yasa manzo Allah ya ce ya bunayya ɗaya. Abu na uku kuma shine ai yana gidan Annabi. Duk yaron da yake gidanka ai kamar matsayin ɗaya yake a wajenka. Abu na huɗu, babansa yana matsayin ƙani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shayarwa da taɗa su. Da haka manzon Allah baffansa ne ta ɓangaren shayarwa, da haka manzon Allah babansa ya ce ya halatta ya ce masa ya bune ya ɗana. Allah ya sa muna ganewa. To manzon Allah sai ya ce yaro ka ambaci sunan Allah za ka ci abinci da ni. Wa kul bi yaminika, sannan ka ci da hannunka da dama. Wa kul mimma yalika, sannan ka ci abin da yake gabanka. Wannan malamai suka ce idan ka ce bismillah ya wadatar, amma idan ka ce bismillahir rahmanir rahim fa huwa afdal, wannan yafi cika, yafi cika. Amma ka ce bismillah ya wadatar, ya wadatar. Allah ya sa mun gane. Sannan cin abinci da hannun dama, a cikin sa malamai suka ce akwai abu biyu da muke koya. Abu na fari a cikin cin abinci da hannun dama, abu na farko akwai albarka. Saboda Allah madaukin sarki yana son dama dama dama, akwai albarka cikin wannan, akwai tarin alkhairai ciki. Abu na biyu shine akwai dacewa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ma wata albarkaci. Mun gane? Sannan bayan nan malamai suka ce idan kana so abincinka ya zama ya sake yin albarka shine ka ci abin da yake gabanka. Saboda yawo da hannunka kan kwanan tuwo zaka cutar da wanda kuke ci abinci da su. Idan aka kawo abincin aure ko abincin suna ko abincin walima da nama a gaban mutane, sai ka ana ajiye tuwo mai sai ce sunna sunna. Ba maganar su ba, wannan abin da kake ba kyau fa. Ibn Baz ya ce idan wani ka ci da haƙƙinsa ya riƙe ka a zuciya, kai rashin sa'a yana da ainu, wallahi sai ka ci ajalinka. In ka samu wani mai kamun baka ba, in ka ɗauki nama a gabansa ba, ya riƙe ka a zuciya ba, ko ya ma wani kallo ba, Ka ci ajalinka. Sai ka ci nama yankan 30 ya zama sanadiyar mutuwarka. Allah yankan 30 ne amma sai zama sanadiyar mutuwarka. Da haka manzo Allah ya karantar da mu ba wanda yake so abu yana gaban sa a ɗauka. Yadda kai ba za ka so a ɗauka a gaban ka ba, to kada ka ɗauka a gaban kowa. Ka bari idan ana cin abinci, tuwo ne ya dinga ramewa har ya zama inda za a ci yanzu wajen naman ne, to wannan bulaguro ne, bulaguro ne kawo ka. Wannan babu laifi sai ka ci, amma haka kawai ka tsallake komai ka je ka fara ci bai dace ba. Wannan na daga cikin mafiya girman ladubba wajen cin abinci wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. A malamai suka ce shin shi cin abinci da hannun daman nan sunna ne ko wajibi ne? Wasu daga cikin malamai suka ce sunna ne. Suka ce in ka ci da hannun dama ka samu ladan sunna, idan ka ci da hannun hagu baka samu lada ba kuma ba za a baka zunubi ba. To amma magana mafi inganci da malamai suka rinjaye shine cin abinci da hannun dama wajibi ne. In ba ku manta ba a baya na karanto su hadisai kamar kaɗan daga cikin su akwai hadisin da yake cikin Sahih Muslim, hadisi na 2014. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal, manzo ya ce kada ku ci abinci da hannun hagu, fa inna shaytana ya'kulu bishimal. Manzo ya ce saboda shaytan yana cin abinci da hannun hagu. Akwai ta kaida da malamai suke da shi. Kaida shine duk abin da shaytan yake so to kuma Allah baya so. An gane? Duk abin da zaka ji shaytan yana so to Allah baya son wannan abu. Shi yasa malamai suka ce hadisin Abu Gadul halali ila Allah talaq hadisi ne mai rauni. Mafi halal mafi ki a wajen Allah shine saki. Wannan hadisi yana da rauni, amma malamai suka ce Allah baya son sakin. Me yasa? Saboda shedan yana son saki. Yana da karagar mulkin sa akan teku. Idan aka waye gari zai tura yaransa aikace aikace na aikin sabo. Wannan zai ce ya shugaba na sawa ne yayi ƙarya, ci gafara can Allah zai tuba. Wani ce na sawa ne zai ci Allah zai tuba. Na sawa ne kaza, can sai wani ya ce na sawa ne ya saki matar sai ya ce good, zo in daura maka kambun sarauta. Shedan kaga kenan yana son ayi me? To shi yasa shi kuma Allah baya so. Duk abin da shi yake so Allah ba su. Wannan malamai suka ce kenan Allah bai sai ba dan wancan hadisin ba. To manzala da yake cewa kada ku ci da hannun hagu saboda shi dan shi yake ci da hannun hagu yake so, to ya zama kenan wannan abin ya zama wajibi ne a bar abin da shi dan yake so, dan abin da shi dan ya abin da ya saba wa shi dan Allah yana son sa kuma yana zama wajibi. Akwai riwaya daban ita ma tana cikin Sahih Muslim hadisi na 2020. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza akala ahadukum bi yamin falyakul bi yamini. Idan ɗayan ku zai ci abinci, manzo Allah ya ce ci da hannun shi na dama, wa idza shariba falyashrab bi yaminihi. Idan ɗayan ku zai sha abin sha, manzo Allah ya ce sha da hannunsa na dama. Da dadewa wani ya taɓa min tambaya ya ce to yanzu idan aka ce haka da ya za a ci biredi da shayi? Shi kuma ina ga ɗan uwana ne Bafulatani, burodi da shayi. Da nace abu ne mai sauƙi yayi. In ka saba ka riƙe biredi da wannan kai haka ka sha, ai abu ne mai sauƙi. Idan zaka gutsiri biredin sai ka ajiye kofin shayin, sai ka gutsiri biredin da hannunka na dama, sai ka ci, sai ka ɗauki kofin shayin sai ka sha. Ba karatun ya ƙare ba? Eh, amma shi na so yi min tawilin cewa wai za a sha wahala in za a yi haka. A sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna shaytana ya'kul wa yashrab bishimal. Manzo Allah ya ce shaytan yana sha da hannun hagu kuma sani na ci da hannun hagu. Wannan hadisi yana cikin Musannaf ne Abi Shayba, hadisi na 24932. Sannan akwai hadisi daban ma yana cikin Sahih Muslim, hadisin Yusuf bin Rafi al-Air wanda yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2021. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wannan mutumin ya zo su cito da manzon Allah, sai Annabi ya ga ya sako masa hannun hagu. Annabi sai ce a kai cire hannun hagun nan sa hannun dama mana. Sai ce ya manzo Allah ni ba zan iya cin abinci da hannun dama ba. Annabi ce ba za ka iya ba? Kuma kawai fa zurfin girman kai ne, zallan girman kai ne. Ce manzo Allah ba zan iya ci da dama ba. Annabi ce to tunda ku kace ba za ka iya ba kuma ba za ka iya din ba. Daga ranar hannu ya sankare, bai isa ya daga hannun ba ballantana ya kai bakin sa. Haka ya rayu da hannun hagu yake yin komai. Kaga girman kansa ya jawo masa. To sai malamai suka ce tunda manzo Allah ya masa irin wannan addu'ar na cewa to ko ba za ka iya ci din ba, abin da ba wajibi ba manzo Allah ba zai irin wannan addu'a mai nauyi ba. Dan wai ya bar sunna, manzo Allah ba zai masa irin wannan addu'a Allah ya kamar masa da hannu bai ko. To amma da yake wajibi ya bari shi sa manzo Allah ya masa irin wannan addu'ar. Ibn Abi Shayba ya rawaito hadisi a cikin Al-Musannaf, hadisi na 24930. Nana Aisha radiyallahu anha Ta ga wata mata tana cin abinci da hannun hagu. Nana Aisha take ce mata, ke biyar Allah, ki daina cin abinci da hannun hagu, babu kyau. Fa na hatta na Aisha ta hana ta, tace ki daina, babu kyau. Kaga kenan karantarwar ta yana so har ta zo kan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma sun gani suna hanawa. Abinda ba wajibi ba na Aisha da ba ta da hankali sai ta hana ta ba. Akwai riwaya ta Jabir, ita ma tana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 24933. Jabir yake cewa na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ya'kula ahaduna bi shimalihi. Manzo Allah yayi hani, ya hana kowannen mu, ya hana kowan mu ya ci abinci da hannunsa na hagu. Annabi ya hana. Duk lokacin da manzo Allah ya hani abu, galibi malaman usul fiqh suka ce in aka samu annahayu, in dai aka samu annahayu to da tahrim ne. In dai aka ce annabi ya hana to haramci yake nunawa, sai an samu dalilin da ya fidda shi daga haramci sannan sai ya kuma karhanci. Allah ya sa muna ganewa. Akwai riwaya da take cikin Sharhi Mushkil al-Athar na Imam At-Tahawi, yake cewa ita wannan qadiyar ta Umar ibn Abi Salama, asali abin da ya faru shine ya faru ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan case din, zuwan da shi wannan yaron yayi ya samu Annabi na cin abinci, ya faru ne a gidan Annabi, a gidan mamarsa. Kamar da shi Umar ibn Abi Salama ya ba da labari cewa dakhaltu ala Nabi, yake cewa na shigo wajen Annabi, wa huwa ya'kulu fi baiti ummi, Annabi yana cin abinci a gidan mahaifiyata, a gidan mamata. Kaga kenan abin ma ya faru a gidan waye? Gidan mamarsa ne. Ruwayar da shi Imam Tahawi ka cikin Sharh Mushkil al-Asar ya ce yaka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci a gidan mamata ne, sai na shigo. Faqala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mi ijlis ya bunayya. Manzo Allah sai ya ce ya dana, zo ka zauna, zo ka zauna, sammillaha, ka ambaci sunan Allah, wa kul bi yaminika, sannan ka ci abinci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, sannan ka ci abin da yake gabanka. Umar ibn Abi Salama yake cewa fama zalat akalati ba'du, ya ce tun daga lokacin wannan tsarin shine tsarin cin abinci na. In na zauna, zan zauna, in zan ci abinci in yi bismillah, in sa hannuna na dama, sannan kuma sai in ci abin da yake gabana. Tunda manzo Allah ya mun wannan wa'azin, na ɗauki wannan ita ce rayuwata. Da wannan malamai suka ce ana so mutum ya zama ya kwadaitu wajen karantar da yara ladubban cin abinci inda kuka zauna cin abinci, amma ba a so daga yaro ya sa a hannun hagu ce masa wawa, soku, sakarai, cire Allah kazami kawai. Yaro ma bai san a mai masifa. Yadda maza Allah ya ce a ya bunayya, ya ɗana, kai ma suka ce ya ɗana, ya kai yaro, kai ɗana, kai wane, ka yi bismillah ko? Eh baba na yi bismillah. To bis shikenan, sa hannunka na dama. Ya sa ni shi na dama, wa kul, ci abin da yake gabanka. Idan kawai yaro da rarrashi da bi a hankali, sai ya fi ɗaukan saƙon sama idan masifa ka masa. Shi yasa manzo Allah ya karantar da mu ba a so ka dinga hantaran yaro. Za ku koya masa cin abinci sai ka hantare shi, a'a. Manzo Allah yana karantar da yaro bi rifqi, da tausayawa. Shi sa Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne. Annabi bai so ya ga ya maka masifa ko ya tada maka hankali. Ana so idan zaka ci abinci kada ka cutar da wanda kuke ci abinci tare. Idan ka sa hannun hagu, wani zai tuno da abin da kake da hannun hagun, sai ka haramta masa abincin. Shi yasa manzo Allah ya ce to kai yaro sa hannun dama. Sannan akwai mutunta hannun dama ciki. Ana so ya zama hannun dama tana da daraja, tana da kima, tana da daraja. Ana so mutum ya zama a koda yaushe a musulunci in ya samu damar ya karantar to ya karantar. Din da ka samu damar ka isar da saƙon Allah to isar. Isar kawai, kada ka yi wani ƙasa a gwiwa ka ce a to ai yanzu muna wajen cin abinci ne, a wajen walima ne, ya a'a, in dai ka samu dama kawai ka isar. Mutum ne kuna cin abinci, ka sa akwai wasu mutane wanda ba su da daɗin cin abinci, ba su da daɗi. Idan misali aka cin abinci nan tire ne, sai ga ya kawo kanshi saman tiran kuma sai na haka. Kun kula? Ba zai ma sa a abincin ba, sai ga yana haka, zai ɗebo abin, sai watsa, sai kawo kansa kan tiran, rabi a bakinsa, rabi a tire. Akwai wanda muka taɓa cin abinci da shi, mun san gurfano ba? Wato akan gwiwoyinsa ya gurfana, ya dafa hannunsa yadda ka san wani raƙumi, ya sako kan nashi kan tiran ma gaba ɗaya. Wallahi haka yake ɗauka abinci yana cin da ka san akuya. Na ce masa ya haka? Ya ce shi haka ya saba cin abinci. Na ce ngila. Ba a so ka yi abin da zai cutar da mutane a babin cin abinci, haramun ne.
Kada sanadiyanka ka haramta wani cin abinci, haramun ne a musulunci. Rayuwar musulmi kullum tana cikin yayi kuskure dama a mai gyara. Tana cikin yayi ba daidai ba dan uwan shi musulmi. Shi yasa manzo Allah ya ce al-mu'minu mir'atul mu'min, hadisin Adabul Mufrad na Imam Bukhari, manzo Allah ya ce mu'mini madubin mu'mini ne. Idan kai kuskure sai gyara maka, in kai ba daidai ba sai gyara maka, idan kai daidai kuma ya tabbatar da kai. Kamar da Fadlullahi Jilani ke faɗa a cikin Fadlullahi Samad Shirin Adabul Mufrad, ya ce dole idan kana so ka zama madubin dan uwanka sai ka mai wannan gyaran. Yayi kuskure gyara masa, yayi daidai tabbatar da shi akan dadan, ka ce kai wani gaskiya kayan nan ya maka kyau, tabarakallah masha Allah. Idan ya zo ya sa kuma kaya gashi nan yayi wani haɗin gambiza, sai ka ce wani kayan nan fa yana gada gaskiya kayan Allah bai ma irin yadda ya kamata ba, da ka dan je ka dan gyara haka, ina wata rigar kazan nan je ka sako ta. Kai ne madubinsa, shi ne madubinka. In kai kuskure zai gyara ka, idan kai kwalliya zai yi ba, idan kai kuskure a gyara ya gyara maka. An gane wannan shine karantarwar musulunci. A wannan ruwayar, wannan hadisin yana cikin Muwatta Malik, hadisi na 1706. Wahab ibn Kaisan, wannan ruwayar daga Wahab ibn Kaisan ce, yake cewa wuce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ta'amin, an kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinci a ruwayar Wahab ibn Kaisan, wa ma'ahu rabibahu, a lokacin kuma tare da manzon Allah da aka kawo abincin akwai agolansa. Agola shine dan matar da ka auro ba ɗanka ba yi. Akwai agolan annabi tare da shi, Umar bin Abi Salama, Umar ibn Abi Salama. Faqala hu Rasulullah, wa ibn Kaisan sai kica sai manzo Allah ya ce masa sammillah, yaro ambaci sunan Allah, wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka, ka ci abin da ke gabanka. Akwai riwayar da ke cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 24927. Riwayar Wahab ibn Kaisan ce ita ma, yake cewa samitu Umar ibn Abi Salama, amma wannan riwayar take cewa da kunne na na ji Umar ibn Abi Salama ya ƙulu yana cewa kuntu gulaman, na kasance ni fa yaro ne, na kasance yaro yatiman maraya, mahaifina ya rasu, fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fi hijri Rasulillah, ina rayuwa ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akaltu ma'ahu, ya ce sai zama wata rana na zauna ina cin abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kanat yadi, sai hannuna ta kasance taqishu fi sahifati, hannuna sai yake ta yawo akan tiran, in ɗebo nan, in ɗebo nan, in ɗebo nan akan tiran, ina ta cakuri nan, ɗebo nan, ɗebo nan, ina ta yawo da hannuna akan kwanan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce ya gulam, manzo Allah sai ya ce ya kai dan yaro, idza akalta fasammillaha, idan zaka ci abinci to ka ambaci Allah. Wa idza akalta, idan zaka ci abinci, fa kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama ya yaro. Wa iza akalta, idan kuma ka tashi zaka ci abinci, fa kul mimma yalika, ka ci abin da yake gabanka. Dan girman Allah ku dube da manzo Allah yake ta ce masa wa iza akalta, wa iza akalta, wa iza akalta. Saboda yaro ne kada a masa magana ta farko ma ya manta, sai yake ta maimaita masa, yake ta maimaita masa, yake ta maimaita masa dan ya zama ya kama ya riƙe. Umar ibn Abi Salama yake cewa fa ma zalat tilka ta'umati ba'du, ya ce daga nan wannan shine tsarin cin abinci na. Duk lokacin da zan ci abinci sai in tuno da wasiyar da manzon Allah ya min na zan yi bismillah, zan ci da hannu na dama kuma zan ci gabana. An gane? Kaga yanzu wannan ya nuna mana kenan ba a so hannunka yake yawo akan abinci. Bayan wannan ruwayar da ke cikin Musannaf, akwai wata ruwaya daban ta Abdullahi dan Abbas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dalilin da yasa manzo Allah ya hana adin hannunka ya dinga yawo kan abinci anyhow, ya hana ma wannan yaron, shine Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal barakata wasatu sa'iqati, ita albarka tana tsakiyan alqasatu, tana tsakiyan akwashi. Duk albarkan tuwo tana tsakiyan akwashi, nan center of gravity din. Kun gane? Eh, na'am. Eh, tsakiyan tuwon a nan albarka take. Fakulu min nawahiha, annabi ce idan za ku ci abinci ku dinga cin abinci ta gefe, ta gefe, ta gefe, ta gaba, ta gaba, ta gaba. An gane ai? Kada kai zo kai kuma ka sa hannunka kawai a tsakiyar tuwon, ka kwashe tuwon, ka kwashe naman, duk albarkan tuwon ka kwashe, ka bar mutane da babu. Annabi ce a'a, ku dinga ci ta gefe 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 gefe, kuna tahowa tare, kuna tahowa tare, har za ku zo ku riski albarkar a lokaci guda. Wala ta'kulu min ra'siha, manzala ce kada ku ci abinci ta saman tuwon. Annabi ya hana, kar ka ci saman tuwon, kana cin saman tuwon ka kwashe albarkar.
Ka bar abokananka da hamma. Annabi ya hana, kar ka kwashi saman tuwon. Akwai ta riwaya daban ta dan Abbas, ita ma tana cikin Sharh Mushkil al-Asar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Abdullahi dan Abbas, kulu min asfali sahiqa. Manzo Allah ya ce idan zaka ci abinci, ka ci daga ƙasan tire. Ƙasan tire shine ƙarshen tire. An gane ai, ka dinga cin tuwo da ƙarshen tire, ƙasan tire. Final barakat tanzil alaha. Manzo Allah ya saboda albarka tana sakowa ne a saman tiran, kai ka dinga cin gefe, za ta na nasawa har ka samu, amma kada ka zo ka kwashi albarka a lokaci guda ka hana bayan Allah da kuke cin abinci tare. Akwai riwaya da take cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, nan ma tana Kitabul At'ima, babu ma ja'a fi akil bil yamin, hadisi na 24947. Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu min hafatil qas'ati. Annabi ce idan za ku ci abinci, ku dinga cin abinci daga gabar tire, gabar akwashi. Ku dinga ci abinci daga gaba, kinan ƙarshe ƙarshe ba, inda tuwo ya inda da aka zuba tuwo, inda yazo ya tsaya a ƙarshen su, to dan zaka fara ci. Mazala ce daga nan hafat gaba, ku dinga ci ta gaba, ta gaba, ta gaba, kuna tafiya, kuna tafiya. Fa inal baraka tanzilu wasatuha. Annabi saboda albarka na sauka ne a tsakiyar abinci. Akwai ta riwaya daban, ita ma tana cikin Musannaf, hadisi na 24948. Abdullahi dan Abbas yake cewa idza wudi'atil qas'atu, idan aka ajiye akwashi, aka ajiye kwanan abinci, fakulu min hawaliha. A wannan riwayar can yace min nawahiha, wannan kuma min hawaliha ta gefe. Can yace ta gaba, nan yace ta gefe. Ka dinga bin gefe gefen tuwon, kana cin gefe, kana cin gefe, kana cin gefe, ka dan ko gefe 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 gefe, an gane yayi haka zaka na towa ta gefe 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 gefe, ta gefe gefe. Wadaru zirwataha. Abdullahi Abbas ya ce sai manzo Allah ya ce ku bar tozan tuwon, inda tozan tuwon yake, inda tuwon yayi tozo yayi sama tsakiya. Ka san za to ai tsakiyar shi yake fi kowa in tudu ai, ya fito zo ai, to ku bar tozan. Fa inna fi zirwati hal baraka. Manzo Allah ya ce saboda anan tozan inda tuwo ya fi tudu, anan albarka take. Da kada ku kwashi albarkar. A shi Imam Tahawi yake cewa abin da yasa manzo Allah yake cewa ku ci daga gefe, ku ci daga gaba, yace Allah ya an ya kula kullu wahidin minkum mimma yalihi. Ita ce dai ruwayar Umar ibn Abi Salama, ka ci ta gaba, ka ci ta gefe. Ma'anar manzon Allah fa shine kowa ya ci gaban sa. Duk wannan a ci gefe, a ci gaba, a ci a ta bi a ta gefe gefe, duk manzon Allah so ya gaya ma shine ka ci me gaban ka ne, ko abin da manzon Allah yake so ya gaya maka. Shi yasa ya gaya ma da ruwaye daban-daban daban-daban daban. Kada ka bar gaban ka ka je gaban wani. Yasa manzon Allah ya ce ka ci gaban ka, ka ci ta gaba, ka ci ta gefe, kar ka je gaban wani, saboda zuwa gabansa akwai cutar da shi a ciki. Allah ya sa muna ganewa. To sai malamai suka ce idan muka ɗauki wannan ruwayar za mu samun wata matsala da hadisin da muka karanta da ku a baya yana cikin Shama'il, hadisin Anas na Khayyat. Kun tuna? Mun karanta a baya babu ma ja fi khubzi Rasulillah, lokacin da muke magana akan babin da yazo game da biredin Annabi. Muka ce wata rana akwai wani Khayyat, wani tela a garin Madina, ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwata sikol cewa yana so manzo Allah ya zo gidan shi ya ci abinci. Annabi sai ya ɗauki Anas ya ce Anas zo ka raka ni. Da aka je sai aka samu wannan mutumin ya shirya abinci, ya shirya biredi da sha'iri da kuma jirgin nama. Kun tuna ai? Yace sai na ga a cikin miyar da aka yi na abincin sai zama an yanka kabewa manya-manya. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin kan tiran, yana ɗaukan kabewar yana ci. Yace tun daga lokacin sai ya zama ina ƙaunan cin kabewa. To ya zami mu haɗa wacce wannan ruwayar ta Al-Khayyat, wannan hadisi na makaranta a baya, da kuma wannan ruwayar da manzo Allah ya hana a ci hannunka ya yawo kan abinci, Annabi ya hana ya ce ka ci gaban ka, gashi manzo Allah kuma hannunsa yana yawo. Imam Tahawi yace babu cin karo kwata kwata. Yace abinda zaka fahimta a ruwayar Anas, wannan ruwayar ta shi cin abincin Umar ibn Abi Salama da manzon Allah, ai tare da Annabi za su ci abinci a akushi guda ko? Haka ne, a kwano guda, a tire guda za su ci abinci tare da manzon Allah. Shi yasa manzon Allah sai ya hana shi. Amma idan tuwo aka zuba maka sabiwa a plate kai kadai, a kwano kai kadai, ba tsakiyan tuwo ba, in ka ga dama ka wanke kafar ka shiga ciki. Wato abin da nake nufi shine idan kai kadai zaka ci abincin babu matsala.
Ai yanzu ba wanda zaka cutar wajen kwashe masa albarkar. Idan kana cin gefe gefen ma dai ka zo tsakiyan, waye zai ci albarkar? Kai zaka ci abinka. Da haka ka ci a farko, ka ci a ƙarshe, duk dai dama taka ci. An gane Hausan nan? Da haka sai malamai suka ce idan zaka ci kai kaɗai, to hadisin alkhayyat. Sai suka ce in ka ɗauki picture abin da Anas ya ba da labari, ka iya cewa kamar da aka je gidan shi wannan telan, an zuba wa kowa abinci ne a tire. Ga tiran Annabi, ga tiran Anas. Tiran Annabi akwai biredi, akwai jirgi, akwai miya, akwai dubba a sama. Na Annabi ma haka, na Anas ma haka, kowa an zuba mai shi kadai. To sai Anas ya ga manzon Allah hannun shi yana yawo akan me? Akan tiran annabin kenan. Shi manzon Allah yana kwashi akan tiran sa, ba akan tiran da suke ce Anas ba. Anas ce tun daga ranan sai ya zama ina kwaɗayi, ina son kabewa. Babu cin karo ai. Yawwa. Yace in kai kadai ka yi yawace yawace da hannunka, idan kuna ci da mutane ka ci a gabanka. Hakan nan Imam Tahawi ya haɗa wannan hadisan da suka ci karo, wallahu a'lam. A cikin fatawar lajnati da'ima lil busa ilmiya kan tambaya ta 12879, tambayar da aka Ibn Baz aka wa tambayar lokaci yana shugaban lajina, aka ce masa akwai hadisin ya gulam, hadisin Amr bin Abi Salama, shi wannan hadisin. Aka ce to wai mai tambayar ya ce masa a cikin wannan hadisin mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulam, ya kai yaro, sammillaha, ambaci sunan Allah, wa kul bi yaminika, ka ci da damanka, wa kul mimma yalika, sannan ka ci abin da yake gabanka. Sannan ya ce ga hadisin da Abi dake Abi Dawud, shi mai tambayar, ga hadisin da yake suna Abi Dawud, manzo Allah yake cewa la wudu'a liman lam yadhkur ismullahi alaihi, babu Allah ga mutumin da bai ambaci sunan Allah ba. Sai shi mai tambaye ce irin wayannan hadisan da suka zo game da ambaci sunan Allah, ambaci sunan Allah, ya yafi dacewa a ne? Ya tambayi Ibn Baz, shin a ce bismillahi ne fi dacewa ko a ce bismillahi rahmanir rahim? Ibn Baz ya ce in dai ana so a dace da sunna sak, ce ne bismillahi ka tsaya, ya fi dacewa da cikakkiyar sunna da ka ce bismillahi rahmanir rahim. Fanima Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf ya rawaito hadisi daga Abi Huraira, hadisi na 24918. Sannan hadisi ma na shi al-Musnad ala Sahihain na Hakim, hadisi na 7243. Abi Huraira yake cewa dakhaltu idza dakhalta ala akhika al-muslim. Kaga yanzu wannan yaron ya shigo ne ya samu Annabi da abinci ko a ruwayar da ke cikin Bukhari da Muslim wadda makaranta yanzu mun kawo wasu riwayoyi, kuma yana zaune a kan abincin. Idan ka ɗauki wannan riwayar akwai abu da za mu istinbati, shi yasa na kawo wannan hadisan. Muna da ka'ida a musulunci. Abu Hurairah yake cewa idza dakalta ala akhikal muslim, wannan magana ta Abu Hurairah ce, idan ka shiga wajen dan uwanka musulmi, fa at'amaka ta'aman, sai ya ciyar da kai abinci, fa kul, kawai ka ci, wala tas'al, kada ka tambaye shi wai tu wannan halal ka nemo ko haram ka nemo ko ya, ba sa ka tambaye, in dai musulmi ne ba sa ka tambaye shi ba. Kaga wani yaron ai ya shiga samu manzala da abinci ne ai. To tarbiyyar da za mu ɗauka ana Abu da yake in dai kai musulmi ne, ka shigo gidan musulmi ka same shi yana cin abinci, kawai ka zauna ka ci ma bismillah, ko ka zauna ka ci, ba kada ka tambaye shi, wala tas'al, kada ka tambaye shi wannan naman me ne, naman raƙumi ne ko naman akuya ne ko naman shanu ne ko naman kar ka, ba sa ka ba. Amma Allahumma illa an kana da illar da idan ka ci, misali kamar wanda yake da uric acid, in ya ci naman shanu yana damun sa, wannan ababun lafiya ka iya tambaye suka ci wani ina da wata 'yar matsala a jikina na uric acid, idan na ci naman shanu yana dan damuna wallahi, kuma na ga tuwon naka da nama, to shi wannan naman na shanu ne, in na shanu ne sai in haƙura in ci abincin kawai dan kada ya cutar da ni, a nan babu laifi. Amma ba haka ba, ba a yadda ka tsaya kana to mutum kwakwa kana tambayar sa to naman me ne, ina raƙumi ne, Allah mai iko, raƙumin soke shi aka yi ko yankawa aka yi? A sokewa aka yi. A ina aka yi akwata? Eh, ya kalli gabas, abin kalli gabas. Wala tasal, ba a yadda ba, kada ka yi wannan tambayar. Fa in saqaka sharaban, Abu da idan ya baka abin sha zaka sha, fashrib, ka sha, wala tasal, kada ka tambaye shi. Fa in rabaka minhu shay, idan ya zama abin da ya baka din kana kokwantansa, kana kokwantan shi, ga abin sha ya baka amma kai kana kokwanto, anya wannan abin bai tsumi da yawa ba yadda na sha zai din sa ni in ji hai hai ba. Yace fashijjuhu bil ma'i, ka sirka shi da ruwa. In ka sirka da ruwa ba shikenan concentration din ya ragu ba? Kawai shikenan sai ka sha. Kar ka tsaya kana tambaye shi ya concentration din, ya kaza, ya zai bugar, ya ba zai bugar ba. Kawai in dai kana ɗan shakka yayi siga da yawa, ka sa akwai wanda bai san siga, wani ka mai shayi zaka ji sigan sa haɗau, To idan ka san irin haka ne, idan kana shi kada ka tambaye shi wani ya shayin ka ne ya ji siga ɗau, ya ji siga da yawa. A in kana tunanin cewa mai son siga da yawa ne, kawai daga ya zuba maka shayin sai ka ce to bari dan sirka kaɗan, dan sirka. To sai ka dan sirka, ba sai ka tambaye shi, dan tambaye zai bata mai rai. Kai ka tsaya yanzu mutum ya zo gidanka da Allah, kawai tsaya na ma tambayo akan tuwon da ka dafa. Naman nan da mene ka gaya masa, shinkafa nan wace yar ina ce, yar zabar mara ce ko yar banki ko yar kwan dan gora, ya gaya maka. Shayin nan ya labarin sigan sa da yawa ne ko babu, sai ka ji ya fita a ranka yi. To shi sa kada wannan maganar kaga daga Abu Hurairah, amma magana ce musnada ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda take cikin al-Musnad alaihi sahihain Hakim, hadisi na 7242, kuma ya ce Hakim ya ce sayyun ala sharti shaykhain, hadisin ya cika sharɗan Bukhari da Muslim. Idan Imam al-Hakim yayi wannan maganar aka samu muwafaqa na Zahabi, to hadisin ya inganta, da haka hadisi ne ingantacce. Ko ta riwaya daban tana cikin musannaf ita ma, hadisi na 24919. Anas a wannan karan yake cewa idza dakalta ala rajulin, idan ka shiga wajen mutum, la tattahimu fi batnihi, kada ka tambaye shi game da abin da yake cikin cikin sa, ba yadda kada ka tambaye shi. Fa kul min ta'amihi, kawai ka ci abincin sa, washrib min sharabi, ka sha abin shan sa. Idan ka zo ka samu mutum yana cin abinci, ka shigo ka same shi, to ba yadda ka ce ya wani na ga tuwon kuma kaman ka ci da yawa ne ko kaɗan ka ci. Abinci ne ka samu mutum a gidansa yana cin abinci, to ba a yadda kana tambaye shi wane ya ce wa wani bismillah zo mu ci mana, kai ka ce Allah sarki, to kuma kai din ma kaman gashi baka ci ba, ko ka ci ne? Eh na ci wallahi. Oh dai aka ci ko kaɗan. Wala ta sani ba fi batni, ka tambaye shi abin da yake cikin cikin sa na abin da ya ci, ba sa ka ba. Kawai kai din zaka ci kawai ka ci ka tashi. Allah ya sa mun gane. Akwai ta riwaya amma ta Jabir, ita ma yake cewa ma wajadat fi baitil muslim fakul, ma wajadta fi baitil muslim fakulhu, duk abin da ka samu a gidan musulmi ba a yadda ka tsaya kana ta mai kwakwa ba, kawai ka ci ka ci. Sai dai in kana da tuhuma a kansa, to yanzu a nan babu laifi. Mutum ne dama shi ma gashi nan wani sai a hankali, an taba kama shi ya ɗauko akuya a bola, ina za ka ya ce zan je ne dan wa yara farfesu. A to a nan kaga akwai dan wata, akwai shubuha ai, amma babu wani shubuha, ba a yadda ka dinga tsaya kana cewa musulmi tambayoyi ba. Akwai ruwaya na Aisha tana cikin musannaf ita ma, take cewa qultu qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya manzan Allah, innal arabi yatuna bi lahmin, larabawan ƙauye sukan zo mana da nama, la nadri ma huwa, ban ma sani ba, shin zikrasmullahi alaihi amla, ba mu sani ba an ambaci sunan Allah akan wannan dabbar da aka kawo mana naman ta ko ba ambata ba, mu sani ba. Faqala manzan Allah sai yake cewa ku sammu alaihi wa kuluhu, ku idan ka ɗauki naman, kai ka ɗauki naman, kawai ka ambaci sunan Allah akan naman, kawai ka ci, ya zama yankan dabbar. Balaraban ƙauye ne kama naman kawai, ko da akwai ruwayar matan cewa idan ahlul kitab ta ce ya manzo Allah, abin nan mutanen da muke tare su majusa da ahlul kitab sukan mana kyauta, ba mu sani ba sun ambaci sunan Allah wajen yanka ko ba su ambata ba. Manzo Allah sai yake ce a to ku ambaci sunan Allah, in kun ambaci sunan Allah shine yankan dabbar. Gashi yanzu yanka ɗaya zaka ci amma ya zama yankar ita asalin dabbar. Allah sa mun gane. Hadisi na gaba. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي هاشم عن إسماعيل بن رياح عن أبيه رياح بن عبيدة عن أبي سعيد الخدري قال، أبي سعيد الخدري الله قرأ مسجد yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Maiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza faraga min ta'amihi, idan manzo Allah ya gama cin abincin shi gaba ɗaya, qala sai ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah kenan akan wannan ni'imar da ka mana ya Allah muka ci abinci, ni'ima ce ai. Abin da yanzu ka samu ka ci, wani na nema ma ya rasa tun shekaran jiya bai samu ba, bai samu ba tun shekaran jiya. To Allah muna maka godiya akan wannan ni'ima da ka mana. Alhamdulillahi alladhi at'amana, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya ciyar da mu, wa saqana ya shayar da mu, waja'alna minal muslimin, kuma ya sanya maka zamanto cikin musulmai. Wannan hadisin hadisi ne sananne ai ko, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin. Hadisin yana da rauni, bai inganta ba. Yana cikin at-Tirmidhi fi da'awat, yana kitabu da'awat, shine hadisi na 3457. Imam at-Tirmidhi yake cewa hadisin da'if. Albani a cikin da'if suna, a cikin da'if suna Tirmidhi ya yi yaron nashi. Yana cikin Abi Dawud a kitabul Aqima hadisi na 3850, shi ma ya ce hadisi ne mai rauni. Yana cikin An-Nisa'i a cikin Amal wal a cikin littafin sa Al-Amal wal Amal Yawm wal Laila, shafi na 265.
Sannan yana cikin Ibn Majah ma a Kitabul At'ima, hadisi na 3283. Ibn Sina ya rawaito shi a cikin Amal Yawmi wal Laila, shafi na 137. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, juzi na 3, shafi na 32 da kuma shafi na 98. Yana cikin Da'ifu Shama'il Muhammadiyya, Da'if Shama'il wanda Albani masa aiki, shine hadisin 163. Yana a cikin Al-Mishkat, Albani ya rawana nashi hadisi na 4304. Ibn Taymiyyah a cikin Al-Kalim Tayyib shi ma ya rawana nashi, shine hadisi na 188. Hadisi ne mai rauni. Amma sai dai akwai wata riwaya da tana cikin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 24988, daga Urqub yake cewa qala Abdullahi man qala hina yudau da'amahu, duk wanda lokacin da aka aje masa abincin sa ya ci bismillahi khairal asma'i, da sunan Allah shine suna mafi alkhairi, ma fi lillahi ma fil ardi wa ma fis sama'i, na Allah ne abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin kasai, la yadurru ma asmihi da'un, babu wani abu da yake cutarwa, ba wani abu da zai cutar da kai an ambaci sunan Allah. Allahumma ja'al fihi baraka, Allah ka sanya wa abincin na albarka, wa afiya, Allah ka sanya abincin ya zamanto mun waraka, wa shifa, Allah ka sa wannan abinci da zamanto mun maganin yunwa da take damuna, fala yadurru zalika ta'am ma kana, duk abin da yake cikin sa ba zai cutar da shi ba kwata-kwata. Akwai ta riwaya daban, ita ma tana Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 24990. Tamim bin Salama yake cewa hudistu anna rajul idza zakara smallahi ala ta'amihi, an bani labari cewa idan mutum ya ce bismillah zai ci abinci, wa hamadahu ala akhirih, da ya gama cin abinci sai ya ce alhamdulillah, wa hamadahu, wannan kaga ruwaya ta inganta, wa hamadahu sai ya ce alhamdulillah kadai, wa hamadahu ala akhiri, ya gode Allah ga sha abincinsa, lam yus'al an na'im dhalika ta'am. Ranar kiyama da Allah ya cewa wala tus'aluna yawma idhin anin na'im, ranar kiyama za a tambaye ku akan nimar abinci lokaci, ya ce to in dai wannan addu'ar ya ce bismillah farko abinci, alhamdulillah a ƙarshe, ya ce to wannan ni'imar shi Allah ba zai tambaye shi ba saboda yayi godiya ma ni'imar tun a duniya. Manzo Allah wata rana yunwa ta dame shi, ya fito yunwa ta dame shi, ya fito sai ya ga Abu Hurairah, shi ma Abubakar Siddiq, shi ma yunwa ta fito da shi a gida. Sai ya dai Abubakar ya ce manzo Allah yunwa. Can sai ga Sayyidina Umar shi ma ya fito, Annabi ya ce ya dai, ce ya manzo Allah yunwa. Manzo Allah ya ce ku zo duka mu tafi gidan wani, mutum ne mai wadata kuma yana da karamci. Kawai shi mutumin daga ganin Annabi ya taho da Annabi da Abubakar da Umar, ai labarin zuciya a tambayi, yana ganin su kawai gane cewa suna jin yunwa. Yana shiga ya ba su masauki suka zauna. Yana da wani ɗan ƙaramin ɗan akuyarsa, ya ce matarsa a girka a yanka ta yanzu yanzu. Kamar kai ne yanzu ya muka tashi a masallaci ne sai mu ɗan kai maka ziyara, kana ɗan kajin agri kake kiwatawa guda biyar ne dama. A'a, yare duk wani burin ka a rayuwa ka ɗaura musu. In ka siyar da su zaka registration, in ka siyar da su zaka yi kaza, wannan guntu kuɗin ya rage zaka yi kaza, zaka ɗan canza waya. Duk burin yana kan kaji biyar ɗin nan. Kuma mu tawagan mu nan sai muka tafiya tawagan za mu cinye kaji biyar fa. Kafin ka ce me? Kafin kifta ido mun musu aiki. To muna zuwa gidanka muka ce mun kama ziyara ne wallahi. Sai ka ce matar to da Allah mu dan zauna. Ku dan mun lamuni yanzu ba 8 ba zuwa ƙarfe 9 Allah da sai koyawa zai ce a ba matsala za mu dan jira ba damuwa ba damuwa. Mu kuma dama mun san akwai kana da wannan karamcin. To kawai sai ka je ka kintsa kafin ka ce me a yanka kajin nan mu ji ana kya kwa kwa kawai an yanka kaji an silala an yi peppering sharp sharp an kawo mana. Wallahi kana ganin mun nan idan muka sa kaji biyar a gaba Allah ne kawai san me za mu musu. Yanzu ni ne magana waye ba zai ci ba a nan. To kaga wani tabma ya ce cin shi sai ya kunawa. To shine mazala suka gama cin wannan abincin da suka fito kowa ya ƙoshi. Annabi ce kun tuna ɗazu kun taho da yunwa suka ce ƙwarai. Amma yanzu gashi Allah ya kawo muku abinci suka ce ƙwarai. Manzo Allah ya ce to wallahi wannan ni'imar da muka ci gasasshen naman nan wallahi ranar kiyama sai Allah ya tambaye mu yi Allah bayani. Za mu bayani. To shine sai shi Tamim ibn Salama ya ce idan kai bismillah a farko kace alhamdulillah a ƙarshe to in Allah ya yarda ranar kiyama ba za a tambaye game da ni'imar nan ba. Akwai ruwayar Haris ibn Suwaid ita ma tana cikin musannaf ya ce kana Salman iza ba'ama.
Salman al-Farisi idan zai ci abinci sai ya ce alhamdulillah. Idan ya ci abinci, ya gama ci abinci sai ya ce alhamdulillahi alladhi kafana al-mauna. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ɗauke mana dukkan wahalhalun da ke kan wannan abincin. Wa ausa lana rizqa, kuma ya yalwata mana arziki, gashi mun ci abinci har mun koshi. An rawaito wannan magana daga shi Salman al-Farisi. Akwai riwaya ta Urwa, ita ma tana cikin Musannaf, hadisi na 24993. Yace za wa za ta'ama qala, idan aka aje masa abinci, Urwa ibn Zubair sai ya ce subhanaka ma ahsana ma tablina. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji, kai menene ya kai me mafi kyawu a irin abin da Allah ke tsofarwa, ke tsofarwa. Idan Allah zai tsufar da kai, zaka samu tsufar tana tuwa ne gradually, gradually, gradually. Haka ne ba? Haka tufafi ma Allah yana tsufar maka da shi a hankali. Idan yanzu misali kawai rana ɗaya Allah mashariki ya kaddare muna rayuwa, kawai sai Allah ya ce za mu tsufa, a yau zaka tsufa, ai matsala ta faru. Ai akwai abubuwan da a hankali zaka na gane cewa ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya. Haka ne zaka na regime ba a hankali hankali. To amma idan rana ɗaya ya zo sai ka samu abubuwa da yawa za su lalace. To alhamdulillah, ya tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya kyautata mana wajen tsofewa. Sannan sai ya ce subhanaka ma ahsana ma tut'imuna. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya ciyar da mu mafi kyau. Rabbana wa rabba abaina, Ubangiji shine Ubangijinmu kuma shine ubangijin iya ƴaƴanmu. Rabbana wa rabba abna'ina, Ubangijinmu shine Ubangijinmu kuma shine ubangijin ƴaƴanmu da iyayenmu. Al-awwalina shine ubangijin iyayenmu na fari. Thumma yusamma Allah, sai ya ce bismillahi, sannan sai sa hannunsa sai ya ci abinci. Akwai riwaya daga Zakwan bin Abi Salih, ya rawaito daga Aisha annahu qadima ilaiha ta'ama, ya ce wata rana muna zaune sai aka na Aisha abinci. Nana Aisha mamar mu aka mata abinci. Fa qalat, sai ta ce in tadimuhu itadimuhu, tace ku inganta wannan abincin naku. Ana ka abinci ana ajiyewa. Nana Aisha take cewa ku inganta abincin nan, ku gyara abincin nan, ku inganta shi. Faqalu wa ma idamu, suka ce ya mama, to menene kuma inganta abincin? Qalat, tace tahmaduna Allah alaihi idza farigtum, ku ce alhamdulillah kun gama cin abincin. Ku yi wa Allah godiya idan kun gama cin abinci. Tahmaduna Allah, ku ce alhamdulillah in kun gama cin abinci. Kuna gano ruwayoyin? Shikenan. Akwai ruwayar Ali bin Abi Talib, ya ce atadruna ma haqqu ta'ami? Ali bin Shafi, kun san me haƙƙin abinci? Ibn Ma'bad yake cewa wa ma haqqu, ya ce sai na tambaye sai na Ali, nace me haƙƙin abinci? Qala taqulu bismillah, ku ce bismillah, Allahumma barik lana, ya Allah ka sanya mana albarka fi ma razaqtana, abin da ka azurta mana wannan abincin. Qala Aliyu, Aliyu sai ya ce to atadri ma, kun san me shukurahu, godiya ma abincin da kuke ci? Qultu ma shukru Ma'bad sai ya ce sai na tambaye Sayyidina Aliyu menene godiya ma abincin? Qala sai ce alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana. Sai ka wannan ruwayar zuwa ga Sayyidina Ali ta inganta, amma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda take cikin wannan ruwayar tana da rauni kamar da muka ji a cikin lambobin hadisin da na ambata. Allah ya sa mun gane. Akwai ruwayar Sa'id bin Jubair, idza wada'a at'ama, ya ce idan aka aji maka abinci fasammaita, to ka ambaci sunan Allah, fa kul ma ji bihi, ka ci duk abin da ya zo a bayan abincin. Inji Sa'id bin Jubair ya ce idan za a kawo maka tuwo sai ka ce bismillah sai ka fara ci, to duk abin da ya biyo baya kawai kawai shi ma tare suke da wancan bismillah, duk ta yi wadatar. Kana ci abinci sai matarka ta dan yanko lemu sai ta kawo maka, to bismillah fara cin tuwon ya wadatar, kawai daura, ba sai ka sake bismillah ba. Aka dan kawo maka wani apple shi ma daura, ta dan kawo maka wani kamoniya shi ma daura, kawai bismillah da kai a farkon ci abincin matsakan baka tashi ba ta wadatar ga dukkan wayannan tuwon da suka biyo baya su ma. Ko muna ganewa? Fa innahu yujzika tasmiyatul ula, ya ce bismillah farko ta wadatar da kai. Akwai tambayoyi? Ina ga sai mu dakata nan tunda akwai tambayoyi, sai mu ga in za mu ansa sai mu tashi insha Allah ta'ala sati mai zuwa hadisi na gaba. A wannan yana cewa me hukunci mai wasa da sallah? Baya yi akan lokaci, baya son zuwa masallaci, in an masa magana sai ya ce yayi a gida ko a shago. Ana tambaye ita kadai, tambayoyi da yawa ne a cikin ta. Na farko ya ce me hukunci mai wasa da sallah? Allah ya ce idan bai tuba dan wuta ne. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna Ghayya. Allah ya ce a bayan sahabbai za a samu wasu mamaya sun maye gurbin sahabbai. Bismillah. Adaa'us sala. Allah ya ce wannan mamayan tawagan mu kenan za su dinga tozarta sallah. Malaman tafsiri suka ce ida'atus sala, tozarta sallah shine ba wai rashin yin ta ba. Ba wai suna barin ta bil kulliya ba ne, sai dai ba sa yin ta akan lokacin ta. Ana yin carry over. Sai hada azhar da lasar sai buga su a lokaci ɗaya. Sai hada magariba da isha sai buga su a lokaci ɗaya. Akwai yarinya da ta ce min in za su je aure, in suka yi makeup, bisa wani kwalliyar aka shafa na shafa, aka goga na aka mulka na mulkawa, aka dambara na dambarawa, komai ya daidai. 2000 fa ake biya a wannan kwalliyar fa. To idan suka je aka musu kaman ƙarfe 10, to ranan ba sallah. Allah ta ce ba sa sallah. Ne to ya ake? Ta ce zaɓi biyu ne. Idan dama mace ta san irin wannan abu zai faru da ita, to in ta sallan asubanta sai ta biyo Allah bashi. Sai ta yi asuba, sai ta yi azahar, sai ta yi la'asar, sai ta yi magariba, sai ta yi isha. Idan lokaci ya yi, Allah ya ɗauka ya dinga sa a wajajen. Ko kuma su Allah ya bi su bashi. Shine su bari sai sun dawo an gama biki, lokacin sallar isha an gama biki gaba ɗaya, to sai su zo sai azahar huɗu da fadika ba, sai su yi la'asar huɗu, sai su yi magariba uku, sai su yi isha huɗu. To shikenan sai kuma a kwanta a yi bacci. Fa khalafa min ba'dihim khalfun wata in ta yi lalle, to sallah kuma sai da hali kawai. Akwai lallen da ake awa 3 da shi, awa 4. Wata in ta yi lalle wallahi sai ta cire. Aka ci sallah da ce babu komai, Allah gafurur rahim, sai ta cire. To abu na farko shine wannan rashin wasa da sallar da mutum yake in bai tuba ba, yana iya kai shi wuta fa, yana kai shi wuta. Sannan yana na daga cikin abubuwan da rashin yin wasa da sallah yake ja mutum shine mummunan ƙarshe. Za a ga mutum ya samu su'ul khatima, mummunan ƙarshe. Sannan yana hana mutum jin daɗin rayuwa. Za ka samu kullum yana cikin ƙunci, yana cikin damuwa, yana cikin tashin hankali, ba abin da aka za a gan shi kamar a firgice kawai. Me yake damun ka? Ce babu. Ya ce wallahi kawai ni bana jin daɗi. Wasa kake da sallah. Za ka same shi sabon Allah baya bashi wahala. Saboda dama sallar ce yake hanawa, inna salatana alfasha wal munkar. Shi kuma dama yana wasa da sallah. Wani ya taba zuwa same Shafi'i, ya ce ya Shafi'i, ina sallah amma kuma na ga da dina sabo. Sai ya ce sallar taka ce ka kula ba ta da kyau. Sai mutumin ya je ya kula sosai, ya gyara sallarsa a jam'i, yana yin ta daidai, yana ƙoƙarin kaucewa tunani, kawai sai ga duk sabon Allah da yake ya fara kyamarsu. Da haka wannan halin ƴan wuta ne in bai dina ba. Baya akan lokaci, yana cin abin da muka ansa. Baya son zuwa masallaci. Mu gane, ita sallah a masallaci wajibi ne, ba sunna ba ne. Me yasa? Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ƙarƙashin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata rana na yi yunkuri, na yunkura saura kaɗan in sa wani jagoranci mutane sallah, in tafi zuwa ga in umarci a tada sallah, in sa wani ya ja mutane sallah, in tafi zuwa ga gidajen mutanen da ba sa zuwa sallah tare da mu, fa uhrika buyutahum alaihim, in ƙone gidajensu akan su. Kaga da mata da yara ai. Ibn Hajar ya ce ya manzon Allah zai kona dukiya bayan shi yake hana almubazzaranci a abin da ba wajibi ba. Kuma ya manzon Allah zai sa wani ya ja sallah, shi manzon Allah ya bar sallar ya je ya yi aikin nan in ba abin da ya shafi wajibi ba. Babin da Allah Qur'ani ya taba cewa ka tsaye da sallah kai kadai babu. Wa qimu as-sala. Ka gani, ku tsayar, ku tsayar, ku tsayar yake cewa. Shine ma manufar da yasa aka gina masallatayya ai. Wa annal masajida lillahi. A yasa Allah yasa aka gina masallatayya ai. Idan ba dan a tsare me yasa za a gina masallaci? Manzal abin da ya fara gina a garin Madina kenan masallaci, dan saboda a tsaida su jam'in sallah a cikin sa wajibi ne. Da haka ka bar gida ka zo masallaci dole ne. Yin sallar ka a gida ta yi, amma kai mai sabo ne, ka saba wa Allah. Ko da sallar ta yi, amma ka saba wa Allah. Ka saba wa Allah. In an masa magana sai ya ce yayi a gida. To manzo Allah cewa idan kai a gida ma an ka zo masallaci sai ka sake, ka sake. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sallah sai ga wasu mutane guda biyu a gefe. Manzo Allah ya ce aje a kira su. Suka ce tab, muna ji Annabi ya ce a gidan a kira mu. Fatarajjabat fara'isuna. Kirjinmu, zuciyar mu ta fara bugawa. Me ya mun yi laifi ne?
Manzo Allah ya ce ma mana kuma an tusalliya ma'ana, me hana kuma ku sallah tare da mu? Me hana ku sallah tare da mu? Suka ce mana qas sallaina fi rihalina. Ya manzo Allah mi sallah a gidajen mu. Manzo Allah ya ce iza sallaitum fi rihalikum, idan kuka yi sallah a gidajenku, wa adraktumul jama'a, kuka riski ma jama'a na sallah, fasallu ma'ahum, ku yi sallah tare da su, fa innaha takun nafila. Manzo Allah ya ce za ta zama muku nafila. Hadisi na cikin Sahih Muslim, hadisi na 700 da wasu ƴan nambobi kaɗan akai. Hadisin ya inganta. Da kaga kenan ko kai sallah a gida, in ka samu jam'i ka saki, ka saki. Malamai suka ce za mu da sallolin da ba a sallah a bayan su, kamar asbahi da la'asar. Imam Nawawi ya ce ka sake waccan din za ta zama to nafila ce ta kafin sallah. Wannan ce la'asar ɗin kaɗin. Wasu kuma suka ce a wannan ya zawatul asbab ne, sabubba ne. Akwai zawatul asbab wanda ya halatta a yi sallah ko da ba lokacin sallah ba, kaman a tahiyatul masjid, kaman nafilan alwala hadisin Bilal, kaman nafilatul tawaf, an gane irin wayannan duka dalili ke sa a yi su. Wallahu alam. Tambaya ta biyu ke cewa idan iyaye suka samu saɓani, sai kaga wani da ko iya tana goyon bayan imma uwar ko uban, yaya hukunci? Okay, a cikin yaran kenan. Idan uwa da uba suka yi faɗa, to sai ka samu wani yana goyon babansa, wani yana goyon mamarsa. To su yayin me yasa suka yi faɗan? A Sheikh Salih Munajjid a cikin littafin sa Fiqhul Usra, fatawa su ce online, yake cewa ya kamata iyaye su sani fa duk saɓanin da za su yi ba daidai ba ne suke saɓani a gaban yaransu. Wannan abu ya kamata su sani. In abu ya haɗa ka da matar ka faɗa, in ta nemi ku yi, kai namiji Allah ya baka zurfin hankali tunani, kar ka bi ta ku yi. Tawa tana ta tsiwa kana ce nan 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 nan, tani ne kaza kaza kaza, ce nan nan nan, kai ka mere abun wasa dan kai yara su gane faɗa take yi. Sai ka kun ga mamarkun nan, wasan nan tun tana budurwa take irin wannan wasan, sai da wata dinga wani dagewa tana abu irin kamar da gaskiya haka. Kai kana so yaran kar su gane fada ake yi. An gane? Idan kuka shiga ɗaki yara sun yi bacci, ta buɗe baki tana bacci, sai ka rufe mata bakin, sai ka ce tashi, ɗazikin fara magana, tashi ki gama. Sai ka ba ta dama ta gama, sai ka yi addressing ɗinta. Kuma idan ka yi addressing ta ka nuna mata, sai ka ce to kuma daga yau ba na so, ba na son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza. Bayan ka mata faɗa kana mata laifinta, kuma sai ka mata nasiha. Idan ka mata nasiha sai ka to kuma daga a yanzu na ƙarfe 3 daren nan, kin ga tun 12 na tashe ki, eh, komai ya wuce, mun gama. Da kuma riga ta ƙarshen arataye tashi ta ɗauko ba, sai ta ɗauko, ya ka ɗauki 2000, sai ka ce gashi sadata. Ce to na gode. Wallahi da safe, da safe wallahi kanka ta sallah sai tashi, kuma wallahi an yi sulhu. Zama da su sai da hikima fa. Sai ka yi masifa, ka yi masifa, sai ka yi nasiha, sai ka yi nasiha, kuma sai ka yi kyauta. Ta hadu ta hagu. In ka yi masifa, ka yi nasiha, an ta tashi da safe gaba tashi da kai da shi, amma sai ka ci ɗauko riga ta. Sa ga watan daga ma tana so ta ma masifan, saboda ka saba cewa ta ɗauko me da za ka wata kyauta. Da haka shi sa zama da su, malamai suka ce ba a so ko da ɗai kwata-kwata ba a so uwa da uba su rigima a gaban yara. Abu na baya na farko, malamai suka ce yana iya ja irin wannan matsalar, wani ya goyi bayan uwa, wani ya goyi bayan uba, kuma sani na koya wa yaran. Idan kana da ya budurwa kana faɗa da uwarsa a gaban su, idan ma ta je gidan miji haka ta nawa mijin ta yi. Ɗanka kana da ɗa saurayi, shi ma in ya auri mace haka zai na yi, ai koya suke yi. To shi sa kada ya zama tarbiyyar gidanka mutum ya aure ya zo ce na da maka da abinka, saboda wallahi a gaban yarana ina da 'ya'ya, amma a gaban yarana tana mun tsiwa. Ce ni haka na gani ana yi a gidanmu ai. Ba daidai ba ne. An gane? Sannan kuma abu na gaba suka ce, malamai suka ce yana jawo yara su ƙi iyayensu, yana ja yara su dinga jin haushin iyayensu. Kawai su ga yauwa karnukan nan za su fara, mu fita mu bar musu gidan. Iyaye yara kawai suna jin haushin iyayensu. Da haka malamai suka ce ba daidai ba ne, ba a so ake faɗa a gaban yara. Duk abin da za a yi, uwa da uba su shiga ɗaki. Zo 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 ki ji, shiga ɗaki. Kai kowa ya ji ɗakin sa ya zauna, sai ka mata akwai a ɗaki. In za ku kashe kanku ma ku kashe, ai kun fi kusa ai. Eh mana. Ina cewa assalamu alaikum, tambaya ta ita ce akwai bakan gizo a musulunci? Musulunci ya san da shi? Me bakan? Oh, rainbow? Ban sani ba.
Ban taɓa ganin wani hadisi da aka ce hadisin bakan giza ba. Ni ban taɓa gani ba. Ko akwai wanda taɓa gani? Falin da gumin ilimi fatukhrijuhu lana. Ni ban taɓa eh? A hadisi muka ce. Shi ya ce a musulunci ne yayi. Da gaske ne yana shan ruwa idan hadiri ya taso? Musulunci ya san da haka? Ban sani ba. Allah saka da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.